Ka je ka tinkari wannan addu'a. Ina tabbatar maka, in dai da gaske ka tinkari wannan addu'a, wallahi ba za ka yi sati ba sai Allah ya kawo maka mafita. Ban taɓa gaya wa wani addu'an nan ya je ya ta bil haƙi bai fita daga matsalar ba. Akwai wanda ya kira ran daga Abuja, ya ce, "Ai malam, na addu'a da ka faɗa," ya ce, "wallahi da na fara ta," ya ce, "a cikin kunci nake sosai, basussuka da damuwa iri-iri." Ce amma wallahi da na zo in ce ƙarfe 10 na kwanta bacci, wajen ƙarfe 3 sai in tashi, in shafi'i da wutiri, in zauna in kalli gabas, in ta karanto ta, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Yace nai ta yi. Yace yanzu dai abin da nake ga malam, duk mai bi na bashi na biya shi, duk mai bi na bashi na biya shi, sannan kuma harkokina sun dawo sun ci gaba. In ce to kaga Allah kenan. Shi Allah in ka fuskance shi da gaskiya zaka ga abin mamaki. Akwai wanda muka je airport, sai ba a bashi, an ce ya fito amma ba a bashi wannan abin mai sunansa na hawa jirgi, ticket ba bashi ticket ba. Kawai sai ya zo gurin ya tsaya, kawai ya ta la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Yana nan zaune kawai sai ya gama mun taho mu kuma, sai jama'a suka biyo wani aka gaisa, shi ba sai shigo gayyan mu har bakin jirgi, kawai sai shiga shi ma ya zauna. Shikenan kawai sai aka daga aka tafi. Sai da muka sauka a ce, ce, "Oh malam, kaga abin mamaki." Ce, "Wala ban da ticket." Sai da na zo aka ce ticket ya kare. Ce ikon Allah kenan. Ya ce ni ne na ga mu'ujizar wannan addu'a, ni kam na ga mu'ujizar wannan addu'a. Akwai waɗanda kuma wani ya buga musu biza bogi ya tura su Saudiya. Masu wannan abu mai ake kiransu, agency nan, agent, ya buga musu biza duk ta bogi suka hau jirgi. Malam, a Saudiya a kama ka da biza bogi. Suka sauka a Madina, duk aka duba system aka ga cewa ba su da biza, duk ta boge ce. Kaga mafi saukin abin da za a musu, a da su Najeriya. Mafi munin abin da za a yi musu, a kulle su kuma a hana su aikin hajji. Malai suka yi ta wannan addu'ar, la ilaha illallah al. Kowa dama aka duba su sa gaba sai ya ce ku koma can. Da aka ware su, aka kai su wani daki, aka tara su, suna jira su ji ina Najeriya za a da su ko su jinu. Suna ta addu'a, suna ta addu'a. Sai kawai su ƙasar Saudiya suka ce, "A to wai waɗannan ma me yasa, ina ma suka samu bizan bogen nan?" Ya nuna ba laifinsu bane, don ga sunan kamfani, mai kamfanin nan ne ya turo su. Shi ko mai kamfani yana Najeriya, ba kamo shi za a yi ba. Sai suka ce to abin da za a yi musu shine sai an buga musu biza yanzu. Suka turo cikin bizozin da suka turo Najeriya, dole a turo biza 20 da wannan adadin nasu. Aka tura, aka turo bizar, aka yi musu biza nan take suna cikin Saudiya, aka ba su suka tafi. A guri ɗaya muka zauna da su a cikin hema suke mana wannan bayani, suka ce sun ga tasirin addu'a, da yanzu suna su jinu, amma ga su ana aikin haji da su. Kaga da yake ba alhakinsu. Na ce to ku ku sani ba? Ce ba su sani ba, amma ɗaya daga ciki ya ce shi ya sani, domin agent ɗin ya gaya masa, ya ce ka tsaya daga baya baya, idan ka ga na gabanka ya wuce to shikenan za ka wuce kai ma. In ka ga na gabanka ya samu matsala to kawai sai kai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil da la hawla wala quwwata illa billah.